من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat. Bayan gaisuwa ta musulunci, ina farin ciki da Allah cikin yardarsa ya kaddara tattaruwanmu a wannan fili a cikin wannan birni mai albarka Kwantagora a kuma jihar Neja a wannan yammaci na 9 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1434, wanda ya dace da 22 ko da ɗaya? A? 22 ga watan 12 shekara 2012 da lissahin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Cikin yarda Allah, abin da ya kama wannan gari shine wa'azi na addinin musulunci. Sheikh Abdul Basir ya rigai ya gabatar mana da wa'azi mai mahimmanci, wa'azi na aƙida, wanda shine aikin wannan tafiya, aikin wannan tawaga, aikin wannan jama'a. Gashi kuma akwai manya-manyan malamai da muke jiran shigo wasu wannan fili da kuma wasu gasu ma a filin. Don haka 'yan mintuna 20 zuwa 25 da zan yi amfani da su, ba zan tsawaita zance ba. Zan yi ƙoƙari in ga cikin yarda Allah na takura kaina na isar da ɗan gwargwadon saƙon da nake so in isar. Malamai suna cewa misalin aiki wanda babu ikhlasi a cikin shi kamar misalin gangar jikin ɗan adam ce, ga ido, ga hanci, ga baki, ga laɓɓa, amma babu rai. Yana da amfani? Dukkanin aikin da babu ikhlasi a cikin shi, duk yadda aka wahala ba ya da amfani ga mai shi, ba ya da amfani ga al'ummar da ake irin wannan aikin a inda suke. Shi yasa malamai suka ware lokaci na musamman suna rubuce-rubuce, suna darussa akan me? Akan a tabbatarwa da musulmi su tsaya su yi ikhlasi a cikin aikinsu. Kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya buɗe suratu Zumar da umarnin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da yin ikhlasi, Allah yana cewa tanzilul kitabi minallahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Je gaba, je gaba.
Inna anzalna
إنا أنزلنا إليك الكتاب فاعبد الله بالحق فاعبدوا الله مخلصا له الدين.
bil haqq fa'budullah. Allah mai girma da buwa yana cewa bayan bismillah ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizul hakim. Allah shi wanda yake shine mai siffa al-aziz al-hakim, shine wanda ya sabkar da wannan littafi na alƙur'ani zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ke cewa inna anzalna ilaykal kitab, ko lalle mu ne muka sabkar da wannan littafi na alƙur'ani gare ka dan a yi gaskiya, a tsai da gaskiya. Fa abudullaha, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, umarni daga Allah zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce fa abudullaha, ka bautawa ubangijinka Allah, mukhlisan lahuddin, ka tsarkake wannan addinin na Allah, ka tsarkake addinin tsantsa, ka yi shi zuwa ga Allah. Idan an cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake addini ga Allah, malamai suka ce tsarkake addini ga Allah shine ya tabbatar da yayi addinin ga Allah shi kadai, ya tsarkake shi daga shirka ƙarama ko babba, ya tsarkake shi da niyya, ya tabbatar da yayi wannan aikin da manufa ƙwaya ɗaya shine ba abin da ake nema illa yarda Allah. Irin wannan umarnin da Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara ba da irin shi ga sauran al'umma gaba ɗaya. Allah yana ba mu labarin al'ummomin ahlul kitabi da mu kanmu, kar mu ɗauka akwai wani umarni da Allah ya ba mu ba cewa ikhlasi ba. Sai Allah yake cewa wa ma umiru illa li ya'budullaha.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Mizami. Sai Allah ya ce wa ma umiru illa li ya'budullaha, ba abin da aka umarci mutane da su yi wani abu illa da su bautawa Allah shi kadai. Mukhlisina lahuddin, su tsarkake addinin nan da za su yi, su yi shi dan tsantsa dan Allah, su yi nihin abin dan Allah, kar su yi riya, kar su nihi duniya, kar su nihi yaban wani, kar su nihi dukiya, kar su nihi ya samu, kar su nihi ya neman mukami, kar su nihi ya neman shugabanci, kar su nihi ya neman gidaje ko motocin hawa ko kuɗin shiga. A'a, su yi abin dan Allah ya ce a yi dan su bayan Allah ne. Sai Allah ce kaga irin wannan addinin da aka yi da manufar Allah ne ya sa a yi ake yi dan neman yarda Allah, shine addini a wurin Allah. Ala lillahi dinul khalis.
ألا لله الدين الخالص.
Allah ce ala, ku saurara ya ku bayan Allah, dinul khalis, tsarkakakken addinin da aka yi da manufa kyakkyawa dan Allah, lillahi shine na Allah, shine Allah zai amsa ya ba da lada. Sai Allah ce duk mutumin da yake ganin ya yi wani manufa ya ci riba, idan an mishi gargaɗi ya ƙi, yana ganin idan ya yi wata manufa ya yi dan ne ya samun shugabanci ko dan kuɗi ko dan duniya, an mai gargaɗi yaƙi, Allah ce manzan Allah ƙyale shi, kai je ka ka bauta ma Allah, fa abudullaha mukhlisan lahu dini, ka bauta wa Allah ka tsarkake addinin nan naka ga Allah. Su kuma mutane da suke ganin he sun haɗa Allah da wani, za su yi abin dan neman duniya, dan neman suna, dan neman yabo, dan neman samun mukami. Allah ya ce ka ƙyale su, fa abudu ma shi'tum, ku tahi ku bautawa duk abin da kuke so ku bauta, ku ga abin zai amfanar da ku ko zai cutar da ku. Ƙarshen abin cutarwa zai yi. Malaman tauhidi sun yi rubuce-rubuce akan wannan. Akwai babi na musamman da suka yi, suka ce mina shirk, yana daga cikin shirka sawa Allah kishiya. Shirkar da Malam Abdulbasiri ya yi mana gargaɗi a kanta yanzu, wanda idan ta shiga aiki, aikin ya rushe. Wanda mushriki idan yana sallah ba ya da sallah, idan ya yi azumi ba ya da azumi, idan ya zakka ba ya da zakka, idan ya je haji ta rushe, in ya ma uwarsa da'a ba albarka, in ya ma uban shi da'a ba albarka, in ya yi aure Ba ya da albarka, ba ya da lada, matar ba za su samu lada ba, aikin banza take, duk abin da ya shirme ne saboda shi mushriki ne. To wannan shirkai yana daga cikin shirka ɗan adam ya yi aiki irin wanda ake samun lada, irin wanda Allah ya ce a yi, irin wanda annabawa suka yi, irin wanda sahabbai suka yi suka samu aljanna, irin wanda tabi'ai suka yi suka samu aljanna, irin wanda tabi'i tabi'i suka yi suka samu aljanna, irin wanda waliyan Allah suka yi na gaskiya ake ce musu waliyan Allah. Idan mutum ya irin wannan aikin, shi kuma da niyya a cikin ran shi dan ya samu shugabanci, dan a yaba mushi, dan ya samu nerori, dan ya samu gidaddaji, dan ya hau motoci manya-manya, jeep, Camry, waye-waye, irin wannan yake ni dan a ce su suka iya, dan a ce su ne manya, dan a ba su duniya, ba dan su samu lahira ba. Wannan abin da ya yi, ko bai taɓa shirka ba, ya zama mushriki, ya zama arni. Yana iya mai da ka arne idan kai aikin samun lahira dan ka samu duniya, zai iya mai da ka arne. Da in ka lura, duk mutumin da ka same shi yana hasada bayin Allah, yana ƙetar bayin Allah, yana kushen bayin Allah, yana jayayya da bayin Allah, za ka same shi mai tsananin son duniya ne. Son duniya ne kai shi haka, son girma ne kai shi haka, jayayya ce akan a samu duniya, jayayya ce akan a samu mukami, jayayya ce a ce maka wane, jayayya ce ka riƙe kaza, ka hana kaza, ka yi kaza, shine kawai matsala. Duk wannan abin da yake kashi rishin tsantsan tantance addinin ka tsakaninka da Allah. Shi ya sanya babu haɗari a duniya irin na a ce baka da ikhlasi. Duk ƙoƙarin da za ka yi, duk wahalar da za ka yi, idan baka da ikhlasi Allah ba zai baka lada ba, baya ma karɓar aikin. Sharaɗin karɓar aiki guda biyu ne. Na ɗaya, a yi ikhlasi. Na biyu, bayan ikhlasi ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manya-manyan malamai suka faɗa, sun fassara ayar da ke cikin suratul Mulk inda Allah ke cewa tabarakal ladhi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Je gaba, allazi khalaqal mauta wal hayata.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Wannan aya da Allah ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa dan ya jarrabi mutane, ya ga cikin su wane ne zai kyautata aikinsa. Manya-manyan malamai na sallah suna cewa dan ya jarraba aikin ku ya ga waye zai aikin da ikhlasi, waye mafi biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malamai suka ce domin idan aiki ya rasa waɗannan ababe guda biyu, koyi da annabi ko ikhlasi, to ba a karɓarsa. Idan kuma ya rasa ɗaya ya samar da ɗaya, Allah ba zai karɓa ba. Idan da za a ce ga aiki an yi shi dan niyyar neman lada dan Allah ba ainihin komai ba, amma kuma bai dace sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ka yi aikin banza, ka zama ɗan iska, ka zama ɗan wuta. Haka idan kuma ka yi aiki irin wanda annabi ya ce a yi, ka yi daidai da sunnar manzo Allah, amma babu niyya mai kyau a wurinka, ba dan Allah ba kai, kana son yaban wasu, shi ma aikin banza kai, ba za ka samu lada ba. Domin akwai mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da Muslim ya ba da labarin su, ya ce jahannama su ne za su buɗe ta, su ne manya-manyan baƙi a cikin jahannama, su ne wanda za su buɗewa su ƙone daga cikinta. Lokacin da Abu Hurairah yake ba da wannan hadisin, sai in ya zo zai yi magana sai ya suma, ya sake falkawa, idan zai yi magana sai ya sake suma, idan zai sai da ya suma sau uku. Daga ƙarshe ya bayyana ma shi wannan mai tambaye shi hadisin, ya ce manzon Allah ya bani labari, daga ni sai manzon Allah, babu wani tare da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mana mutane guda uku su ne za a fara buɗe jahannama da su. Ɗaya daga cikinsu malami ne makarancin Alƙur'ani, ko malami ne masanin ilimin addini, ya yi aiki da ilimin, ya karantar da ilimin, an je wa'azin, an yi tilawar Ƙur'anin, an karantar da mutane. Duniya ba wanda ka iya ganewa ba dan Allah ke ba, ashe Allah ya sani cikin iliminsa na gaibi, ba dan shi yake ba. Sai an je lahira sai Allah ya ce a zo da shi. In aka zo da shi ya ce malam wane, kana tuna cewa a nahiyar ku, a yankin ku, na baka ilimin, na baka karatun Alkur'ani? Eh, na baka. Shin wannan ka bani Allah, wannan abin da na baka ni'ima ce na ko ba ni'ima bace? Ya ce ya Allah, ni'ima ce. To mi kai da ita? Ya ce ai na karantar da Qur'ani, na yi wa'azi, na kira Na yi domin neman yardarka. Allah ce ka zarta ƙarya kake, ka yi karatun amma ba don neman yarda ta ba, ka yi ne don a ce maka malami, don a ce maka mai karatun alkur'ani, don a ce maka ƙari'i, don a ce maka shugaba na ƙasa gabaki ɗaya, don a ce maka babban malami na ƙasa gaba ɗaya, don a ce maka kaza na ƙasa na duniya baki ɗaya, don a ce maka kaza da kaza. Sai Allah ce wannan ta sa kai abin ba don ka sami yarda ta ba. Sai Allah ce mala'iku ku kifa mini shi a mai a kifa shi ƙasa, a ja ƙafafuwan shi, a yi wurgi da shi zuwa wuta. Daga nan an kai shi jahannama, sai a ce a zo da mai dukiya wanda ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya ɗauki nauyin kaza, ya ciyar da marayu, ya ciyar da su wane ne, ya yi kaza, ya yi kaza. Allah ce ka san na maka ni'ima ta dukiya? Eh, ka mini ya Allah. To mi kai da ita? Ya ce Allah ban bar wata hanya ba wanda kake san a sa dukiya a cikinta sai da sa dukiya ta cikinta. Yo dan wa kai? Ya ce Allah dan kai ne. Allah ce ƙarya tsiya ce kake, kayi dan a ce maka mai kyauta, an ce kuma a duniya da kayi dan ni da na baka lada, tunda baka yi dan ni ba ba lada ko ɗaya. Dan haka sakamakon tunda baka lada a ja shi a kai jahannama, shi ma sai ya sai jahannama. Daga nan sai a zo da mai jihadi, mai ƙoƙari, wanda baya gajiya, jarumi, baya jin tsoro. Allah ce mishi na baka jarumtaka, na baka ƙoƙari da ƙarfi, mi kai da wannan abin? Ya ce Allah na yi ta ƙoƙari domin neman yardarka. Allah ce ƙarya ce kake, ka yi ƙoƙarin amma ba dan neman yardarta ba, ka yi dan a ce maka wane, dan a ce maka kai mara tsoro ne, dan a ce kai jarumi ne, an kuma ce shi ne biyanka. Da ka yi dan neman yarda na baka lada, tunda ba dan neman yarda kai ka yi dan a ce maka wane, an ce a kai shi jahannama. Waɗannan mutane guda uku manzo Allah ce suke fara yiwa jahannama. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutane a duniya kashi huɗu kawai zaka musu. Na ɗaya, mai kuɗi ne masanin Allah, tunda ya san Allah yana aiki da iliminsa, yana kuma cire dukiyarsa yana hudda haƙƙin Allah. Sai Allah ya manzo Allah ce wannan a ranar lahira na cikin daraja mafi ɗaukaka. Na biyu, mutum ne wanda baya da kuɗi amma ya san Allah, yana bautar Allah da abin da Allah san da shi, amma ba da kuɗin da zai ciyar da addini, ba da kuɗin da zai sadaka, yana guri inda ya samu kuɗi da ya yi alkhairi ya ciyar da addini kamar yadda wane ya yi. Sai manzo Allah ce shi ma wannan saboda niyyar da ya duk da baya da kuɗin bai kuma ciyar ɗin ba, dalilin niyyarsa a haɗa shi da wancan wanda ya ciyar ɗin a kai su aljanna tare. Sai mutum na uku, mutum ne jahili, ga ɗimbin kuɗi a wurin shi, su ne 'yan luwaɗin gari, su ne 'yan cacar gari, su ne suke buɗe ma karuwai gidaje, duk iskanci su suka ɗauki nauyin shi, yana fantama yana yadda ga dama. Sai manzo Allah ce irin wannan ranar kiyama shine mafi kaskancin matsayi. Sai kuma na huɗu, shi ga talaka ne, ba ya da ko anini, ba ya da ko naira ɗaya, sai ya yi da ko ya ci. Amma irin waɗancan jahilan masu kuɗin, na ɗaya bai san addini ba, na biyu jahilan masu kuɗin da suke fantama suna ɓanna da dukiyarsu, su suke burge shi, sai yana gurin inda ya samu kuɗi shi ma da an ci duniya da shi. Ranar kiyama manzo Allah ce shi ma saboda niyyar da yayi, niyya ce kawai yayi, bai da kokobo, ba a yi zinar da shi ba, ba a shakiyar da shi ba, ba a hau mota da shi ba, haka yake yawon banza, amma niyyar shi da ya samu da haka. Sai manzo Allah ce a haɗa shi da wancan azzalimin da ya banna a kai su jahannam saboda niyyar su. Nan kake ganewa manuwar da kake da ita in mai muni ce za ta iya cutar da kai. Nan kake ganewa manuwarka in ta alkhairi ce, kana da ikhlasi, kana abubuwa dan Allah, Allah zai taimake ka. Malamai suka ce sanya duniya a gabanka alama ce ta kafirci. Yadda Allah baya yahe ma kafiri, baya yahe ma mushriki in ya mutu yana yi, to haka wanda yake son duniya sama da lahira, wanda duk abin da zai yi dan a samu duniya ne zai yi, in ba za a samu duniya ba dukkan abin ba zai yi ba, shi ma in ya je lahira ba zai wannan ba. Ayoyi da dama Allah yana cewa daga cikin ayoyin wa wailul lil kafirina alladhina yastahibuna al-hayatad dunya ala al-akhirah
وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
wa yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha ulaika fi dalalin innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa tama'annu biha
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلين.
Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu
من كان يريد الآجلة أجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
thumma ja'alna
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
man kana yuridu dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Tahi da su wuta, tahi da su wuta.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Dan abin da suka yi na aiki wa. Dukkanin waɗannan ayoyin suna nuna maka mutumin da ya sa duniya a gabansa ya fifita ta akan lahira, wannan mutumin idan ya mutu akan haka bai tuba ba, dan wuta ne shi. Da wasu ayoyin da ba za su kirgu ba cikin Alkur'ani. Wannan ya sanya dukkanin bayin Allah za ka ga ba duniya ba ce ba su, ba dan ba su da kwaɗai irin yadda kake da shi ba, ba dan ba sa son su ji daɗi irin yadda kake ji ba. A'a, su suna kallon abin ne, suna auna shi. Idan suka ce za su yi amfani da wannan damai, yaya zai samu matsala da lahirarsu ko ba zai samu ba? In suka ga akwai matsala tsakankanin haka da lahirarsu, sai su bar duniya. Sun fifita lahira akan duniya, sai su haƙura duniya akan su samu lahira. Shi ya sanya idan ka duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu, babu wanda bai sallama duniya ba ya bayar da ita akan ya samu lahira. Akwai wanda ya sallamar da jininsa gaba ɗaya, akwai wanda ya sallamar da ƙurciyarsa gaba ɗaya, akwai wanda ya sallamar da jin daɗinsa gaba ɗaya, akwai wanda ya bar garinsu domin ya nemi lahira gaba ɗaya, akwai wanda ya zamanto shi tsaye yake kawai jira yake a ce a tahi a daga addinin Allah ya tahi gaba ɗaya. Shi ya sanya da Allah ya tashi sai ya jimlace dukkanin wanda suka yi hijira da garuruwansu, yayyabansu a cikin suratul wannan Hashar, ya yabe su. Bayan ya yi magana sai ya ce ula'ika humus sadiqun, waɗannan su ne mutane masu gaskiya a cikin imaninsu. Da ya zo cikin mutanen Madina sai ya nuna wallazina tabawwa'u ad-dara wal
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
wala wa yusiruna wa man yuqa shuha nafsahu wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Rabbana fa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.